Turawa ne, kamar yadda yanzu akwai fassara Alkur'ani tana nan sun watso ta a intanet, muna kiranta Bush translation, fassara Bushiya. Bush, ka san ko a Hausa aka ce bushiya, to Bush fassara ce, is a Bush translation. Bush ne ya fito ya ce ana fassara Ƙur'ani. Ka san tsoho wani lokacin ya rikice sai rinka magana tana reverse. Ana fassara Ƙur'ani da kuskure, eh, a ce wai aje a kashe mutane, wai za a shiga aljanna. Ka san haka suke yi miyagu. Haka wani arne ya gaya min a Port Harcourt, ya ce no, shi ba ya son ya ji wata magana akan musulunci, shi ko hanyar arewa ba ya so ya sani. An ce mu kawai if you kill, you go to heaven, wanda kai kisan kai za ka aljanna. Na ce is a lie. Wai pastor ne yake faɗan ƙarya. Na ce so nawa ya faɗa? Muna tafiya sai na ce wannan da ba coci ba ce? Coci ce da, yanzu ina take? Pastor da matar shi sun kwashe kuɗi sun gudu. In pastor ya yi cuta, ja'izi ne pastor ya ƙarya kenan. Ma jaza alal misli fa ja'izun alal masu. Wannan ya kafa coci, ya samu kuɗi, ya waye gari ya kwashe komai ya gudu. To wani ya yi ƙarya, za a yi mamaki? Za a yi mamaki. So da haka Bush ya wannan maganar, don haka sai aka ce dole ne a samu standard worldwide translation, tsayayyar fassara ta Alkur'ani da za ta kewaye duniya. Har sun yota sun watsa ta intanet. Abin takaici, kai da ni ne kake ganin to me sai me kuma? A'a, shine alakar maganar da zan zo in gina anjima. Ita ce 'ya'yan yallaɓaiwa ne da yallaɓaiwa ne yanzu duk abin da suke karantawa a kwamfuta suke karantawa ta hanyar intanet. Don haka ƙasa yawa shikenan, to dan nashi shikenan. Mun gane wannan da kyau. Ba wannan ne ya dame su ba. Za a ce kai, wannan masu zafi ne, kai, ni ba ni son zafin nan. Sai a je a duba ga fassarar Bush a intanet, ita suke dubawa. Kuma waɗannan irin yaran gobe da jibi irinsu ne za su fito, ga su nan sun cika muku gari da kalandoji, sun hana mala'ikun rahama yawo. Eh mana, nassin hadisi ya nuna hotuna na hana mala'ikun rahama zuwa wurin, koda mala'ika Jibrili ne, kuma gidan koda gidan Annabi Muhammadu ne. Zo su cika muku gari da hoto, su ne za su mulke ku. Yan siyasa, ku yi haƙuri fa, gaskiya ce, hadisi sai an faɗa. Gaskiya ne, gaskiya saboda Allah. Hadisin Annabi ne sahihi cikin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad. Ka karanta littafin Adabu Zifafi fi Sunnatil Mutahhara. Mala'ika Jibrilu suka yi alkawari zai ziyarci gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da daddare. Annabi ya jira, ya jira, hankalin shi ya tashi, mala'ika bai zo ba. Gari ya waye, Annabi ya fita yana tafiya, suka haɗu da Jibrilu akan hanya. Ya ce, jiya me ya hana ka zuwa gidana ka cika alkawarin da kai mun? Ya ce na zo amma gida ya gagara shiga. Me yasa gidana ya gagara shiga? Ya ce akwai hoton mutane a ƙofar gidan, akwai kuma kare a gidan. Annabi ya ce to hotuna dai ga su na gani. Mala'ika ya ce in sun zama dole to sai ka daddatsa kan a sa gangar jikin. Kare, Annabi ya ce ban san me ya kawo kare gidana ba. Da aka je aka bincika sai ga ashe wani kwikwiyo ne Sasan da Husaini suke wasa da shi, shige ƙarƙashin gado. Bahaushe ya ce dama jika wahal da kaka. Kaga matsala. To waɗannan irin yaran marasa tarbiyya waɗanda suka je suka karanto fassara Ƙur'ani ta Bush, wallahi nan gaba in ba tsayawa kuka yi akan magana da nake so in rufe ba, wallahi su ne za zama shugabanninku. Kuma su zo su yi implementing wannan irin fassara, su ce da ita za a yi. Ba kun ce shari'a ba, sai su ce ga ta nan Ƙur'ani ne. Wani yaro ya tare ni a Abuja, ya ce shi fa wannan translation, shi wannan anya wannan Ƙur'ani ba ruɗani a ciki. In kai tsawa, kai ne ka san darajar Ƙur'ani, tsayawa za ka yi ka shirya da shi a tsanaki. Ce kai ka ce Ƙur'ani, sai ya tafi baka wuri. Na tsuni ce a Ƙur'ani ba ruɗani a cikin shi, duk abin da yake Ƙur'ani gaskiya ne. Na ce in ka kwanta jante, in ka tashi baka ga in ka sa siga a bakinka sai ka ji ba daɗi, in ka sa gishiri ba daɗi, komai ba daɗi, gishirin ne ba daɗi, sukarin ne ba daɗi, a bakinka ne. Haka yanzu iliminka ne ya gaza, don haka sai kake ganin akwai ruɗani. Don haka ruɗanin a kwakwalwarka ce, amma Ƙur'ani babu ruɗani. Haka Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Komai yana da kanikanci, komai yana da ƙwararru. A yanzu duk abin da ka ga Taiwan kana siya, sai ka ga Japan. Me yasa? Ba maguzawa ba ne, amma wai su suka kware akan wannan technology. Don haka sai a ce ina Japanese production. To Ƙur'ani ma yana da ƙwararru, yana da waɗanda suka ƙware a ciki, suka yi zurfi a ciki. A Zamanin tabi'ai da suka kware game da al'adabul arabi, sai da suka kai hatta zance su ne da Alƙur'ani. Misali, sai ka haɗu da mutum, mata tartahil aw kam tamkuth fi baladina hadha, kwana nawa za ka yi a garinmu? Sai ce maka wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Shikenan, ya baka amsa, wai wata 30 zai. Amma ka game da Qur'ani ya baka amsa. To sai da aka samu irin su almutakallimuna bil Qur'an. Saboda me? Saboda ƙwarewa da Larabci, saboda ƙwarewa da Alqur'ani. To amma yanzu kowane hayaniya ɗan boko, wannan ya je ya karanta me? Ya karanta literature, wannan je ya karanta geography, wannan lauya ne, wai sai ce ni na karanta Qur'ani duk ma na ruɗe. Ƙarya kake, lauya. Duk filosofan 'yan iskan duniya da ka karanta bata ruɗa ka ba sai ainihin Alƙur'ani. Ƙarya ne. Ya kamata jama'ar musulmi mu fahimta, wallahi azimi muna cikin haɗarin gaba kura baya siyaki, gaba kura baya siyaki. Sai kai shawara wanne fi sauƙi, kai tsalle ka dirgan mishi.